Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Laraba 1 ga watan Nuwamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baballe da kanun labarai.
Hukumomin lafiya na Falasɗinu sun ce hare-haren Isra'ila ta sama ya kashe mutane da dama a sansanin 'yan gudun hijira. Wasu manyan jami'an Amurka sun yi gargaɗin harin Hamas na Isra'ila yana baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda na ƙasashen waje ƙarfin gwiwa a fagen yaƙi da ta'addanci. Ƙasar Sin za ta jaddada jagorancin da jam'iyyar Communist ke bayarwa a kamfanin hada-hadar kuɗinta mai kadarori da suka kai dala tiriliyan 61.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa yayin da ma'aikatan majalisun dokokin jihohi a faɗin Najeriya ke ci gaba da yajin aiki wanda ya tsaida harkokin majalisun cik, an fara kiraye-kiraye ga ɓangarorin biyu.
Kiranmu shine su zabura 'yan majalisa, su san menene damar su, su yi amfani da damar su domin demokradiyya ta miƙe, domin kuma a sami kowace ɓangare na gwamnati yana aikin da ya kamata.
Za kuma a ji wani rahoto na musamman kan yadda cutar koda ke laƙume rayukan talakawa a sassan duniya, musamman ma Afirka. Kamar kowace safiyar ranar Laraba, yau ma za a ji shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna ke gabatarwa, inda yau shirin zai waiwayi dambarwar siyasar jihar Rivers. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Isra'ila ta ce dakarunta sun fafata da mayaƙan ƙungiyar Hamas kuma sun kai har kan wuraren ƙungiyar na ƙarƙashin ƙasa a arewacin yankin Zirin Gaza a ranar Talata da wasu har-har ta sama. An ba da rahoton cewa akalla mutane 50 suka mutu a wani hari da aka kai kusa da sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin Gaza. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila, Laftanar Kanar Richard Hecht, ya ce ya gaya wa kafar yada labarai ta CNN cewa akwai wani babban kwamandan Hamas a yankin, inda ya tabbatar da kai harin ta sama. Sanarwar da rundunar tsaron Isra'ila ta fitar daga baya ta bayyana mutumin da suna Ibrahim Biyari, sannan ta ce shine jagoran abin da ya kira mummunan harin ta'addanci na ranar 7 ga watan Oktoba. Jabaliya gida ne ga iyalan 'yan gudun hijira da suka yi fama da yaƙe-yaƙe tun daga shekarar 1948, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Hukumar lafiya ta Falasɗinu hukumomin lafiya na Falasɗinu sun ce akalla Falasɗinawa 50 ne suka mutu yayin da wasu 150 suka jikkata a harin da aka kai a sansanin 'yan gudun hijira. Sanarwar da ƙungiyar Hamas ta fitar ta ce babu wasu kwamandoji da ke sansanin, inda ta ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 400 ko kuma suka jikkata. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce ba za a iya tantance alƙaliman ba. A halin da ake ciki kuma, mummunan harin nan da mayaƙan Hamas suka kai kan Isra'ila, wanda ya haifar da yaƙin da aka kwashe makonni ana gwabzawa, a yanzu ya faɗakar da kishiyoyin ta'addanci a duniya, inda ya ƙarfafa wasu ƙungiyoyi daban-daban, a cewar wasu manyan jami'an Amurka uku. Waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci da suka hada da Al-Qaeda da IS suna yin amfani da harin da kuma hotuna da ke da alaƙa da shi da kuma martanin da Isra'ila ta mayar a matsayin abin farfaganda, in ji su, wanda aka tsara don ƙara yawansu da kuma yiwuwar kai har-har kan Amurka. Daraktan hukumar binciken manyan laifuka na FBI Christopher Wray da sakataren tsaron cikin gida Alejandro Mayorkas da daraktar cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasa Christine Abizaid ne suka bayyana wannan tantancewa a jiya Talata, yayin da suke ba da bahasi a gaban kwamitin sa ido na Majalisar Dattawan Amurka, inda suka yi gargaɗin harin Hamas na Isra'ila yana baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda na ƙasashen waje ƙarfin gwiwa a fagen yaƙi da ta'addanci a daidai lokacin da ake ganin barazanar tana raguwa. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sojojin ƙasar Myanmar sun kai samame wata kafar yada labarai ta Rakhine tare da kama wani ɗan jarida da ma'aikacin ofishin.
Kamar yadda VOA Burmese ta rawaito, wanda ya ƙara jaddada yadda sojoji ke murkushe kafafen yada labarai a faɗin ƙasar bayan juyin mulkin da suka yi. An kai samami a ofishin ƙungiyar raya kafafen labarai na DMG da yammacin ranar Lahadin da ta wuce. Zozo, mai magana da yawun kafar yada labaran, ya shaida VOA Burmese cewa sun ƙwace kayan aiki tare da kama wani ɗan jarida da wani mai gadi. A wannan rana, sojojin Myanmar sun sanar da kama wani tsohon jami'in soja wanda ya taɓa riƙe mukamin ministan yaɗa labarai a ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata mai samun goyon bayan soji.
To an jima kaɗan Baballe zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda yayin da ma'aikatan majalisun dokokin jihohi ke ci gaba da yajin aiki, harkokin da suka jibanci dokoki suka tsaya cik a matakin jihohi na ƙasar baki ɗaya, al'amarin da ke daɗa tayar da hankalin masu ruwa da tsaki. Daga Kano ga Mahmud Ibrahim Kwari da cikakken rahoton.
Uwar ƙungiyar ma'aikatan da ke aiki a majalisun dokoki na jihohi, wato Fasan, ce ta umarci 'ya'yanta su shiga wannan yajin aiki na baba sai ta gani, biyo bayan abin da ta kira rashin mutunta dokar da ta tabbatar da 'yancin harkokin kuɗi ga majalisun dokoki na jihohin Najeriya daga ɓangaren gwamnonin ƙasar. Yanzu haka dai zaurika da harabobin majalisar dokokin kowace jiha a Najeriya na ci gaba da kasancewa a garkame. Kwamarar Bashir Yahaya shine shugaban reshen jihar Kano na ƙungiyar ta Fasan.
Doka ce ta ƙasa wadda ta riga ta faɗa a sashi na 121(3) cikin baka, wanda ya faɗi cewa majalisa waje ne wanda yake da zaman kansa, haka ɓangaren gwamnati kuma haka ɓangaren shari'a. To shine muke so muga cewa lalle gwamnoni sun yarda cewa komai da komai ya dawo majalisa kamar yadda doka ta riga ta faɗa. Kuma wannan kusan jihohi kusan 30 kowanne gwamnoni sun riga sun sa mata hannu ta yadda za a yi wannan kasafin kuɗi da kuma yadda za a kashe wannan kuɗi. Kuma wannan kasafin kuɗin shine cewa wanda komai ba abin da majalisa take buƙata cewa a ce sai ta rubuta ta nema. A yanzu saboda rashin wannan gashin yancin kan cewa duk abin da za a yi a majalisa sai an rubuta gwamna tukuna, gwamna ya sa hale kuma ya ba da kuɗi da za a yi wannan abu. Kuma wannan yakan kawo targaɗo a wasu abubuwa, domin aka nema ba za a iya samu akan lokaci da ya kamata a yi ba, wani kuma ba za a iya samu ba. Amma aka ware wannan ɓangare na majalisa da ɓangare na gwamnati, ina ganin komai zai tafi yadda ya kamata.
Sai dai a cewar Kwamarar Umar Adamu Kazaure, shugaban reshen jihar Jigawa na ƙungiyar ta Fasan, rashin mutunta yarjejeniyar da aka cimma a shekara ta 2001 a kan wannan batu tsakanin uwar ƙungiyar ta Fasan ta ƙasa da zauren gwamnonin Najeriya da kuma ƙungiyar shugabannin majalisun dokoki ta Najeriya shine ya haifar da wannan yajin aiki na sai baba ta gani.
Dama mun taɓa shiga wannan yajin aiki bayan an cimma wata yarjejeniya aka janye muka dakatar. To tun da muka dakatar da wannan yajin aiki a ranar 18 ga watan 7 hijira ta 2021 har wannan rana da muka dawo, babu wani abu takamaimai wanda aka cimma a cikin yarjejeniyar da muka yi shiga da su. Shi yasa yanzu muka dawo wannan yajin aiki. Kuma babu maganar yajin aiki ne da ake ka san mu ma'aikatan majalisa ne wanda suka san doka da oda, ba ma wani abu wanda ya saba doka, muna bin doka da oda, kuma ko'ina a jihohi ana yajin aikin nan bisa tsari da doka.
To amma Honorable Nasiru Garba Ɗanciye, tsohon wakili a majalisar dokokin Najeriya, ya ce yajin aikin da ƙungiyar ta Fasan ke yi na nuna raunin 'yan majalisar dokoki ne na jihohi.
Magana ce ta 'yan majalisu su yi magana da gwamnoni su tabbatar su bi abin da doka ta tsara tun da an riga wannan al'amari ya zama doka. Kiranmu shine su zabura 'yan majalisa su san menene damar su, su yi amfani da damar su domin demokradiyya ta miƙe, domin kuma a sami kowace ɓangare na gwamnati yana aikin da ya kamata.
Masu kula da lamura na ganin cewar ɗan majalisar dokokin jihohin ne suka yi wasarere da damar su lokacin da majalisar dokokin Najeriya ta so dafa musu su sami wannan 'yanci fiye da shekaru 15 baya, wato shekaru kalilan bayan da ita majalisar dokokin ta ƙasa ta samu nata 'yancin daga fadar shugaban Najeriya. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Hafiz Baballe da kashi na biyu na labaran duniya.
Ƙasar Sin za ta jaddada jagorancin da jam'iyyar Communist ke bayarwa A kamfanin hada-hadar kuɗinta mai kadarorin da suka kai dala tiriliyan 61 da kuma ƙarfafa ƙoƙarinta na rage yawan basussukan cikin gida, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka rawaito muhimmin taron manufofin kuɗi, inda suka ambato wani muhimmin taro da ake so biyu cikin shekaru 10 wanda aka gudanar tsakanin 30 zuwa 31 ga watan Oktoba. Babban taron harkokin kuɗi na tsakiya da aka gudanar a birnin Beijing na ƙasar Sin ya rawaito cewa ƙasar Sin za ta tabbatar da haɗin kan shugabancin jam'iyyar kwaminisanci kan harkokin kuɗi. Taron, wanda ya samu halartar shugaban ƙasar Sin Xi Jinping da Premier Li Qiang, ya bayyana cewa ƙasar Sin za ta samar da wata hanya ta warware matsalolin basussukan cikin gida da kuma kula da basussukan ƙananan hukumomi. Daga ƙarshe, Kotun Kolin Amurka a jiya Talata ta saurari wasu ƙararraki guda biyu daga jihohin California da Michigan da suka hada da jami'an gwamnati da ke hana masu suka a shafukan sada zumunta, inda alƙalan ke ƙoƙarin bayyana lokaci da irin wannan hali ya shiga cikin iyakokin kundin tsarin mulki da aka takaita kan ikon gwamnati na takaita magana. Ƙananan kotuna sun cimma matsaya daban-daban a cikin shari'o'i biyu, wanda ke nuna rashin tabbas na shari'a game da ko irin wannan aiki na kafofin sada zumunta na da alaka da gyare-gyaren farko na kundin tsarin mulkin Amurka, wanda ya kare 'yancin faɗa albarkacin baki. Toshe masu amfani aiki ne da ake yawan amfani da shi a kafofin sada zumunta don murkushe masu suka.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai wani rahoto na musamman kan matsalar jinyar koda. Gidauniyar tallafa ma masu matsalar koda ta ƙasa da ke nan Amurka ta ce kowace shekara cutar koda tana kashe miliyoyin mutane a faɗin duniya saboda rashin sukuni, musamman ma tsadar jinya. Matsalolin na wato na rashin kuɗi da sukuni sun fito ƙarara a wasu ƙasashen Afirka irin Ghana, inda ake ganin matsaloli masu nasaba da jinyar cutar koda da ke karuwa a tsakanin majinyata a asibitin koyarwa na Tamale da ke yankin arewacin ƙasar. Alhassan Abdul Washid ya shirya mana wannan rahoto wanda Aisha Mu'azu za ta karanto.
Yahaya Wanzam Adam ma'aikacin jinya ne da ya kware a wannan fannin na asibitin koyarwa na Tamale da ke yankin arewacin Ghana. Ya ce a kullum masu jinya da ke ƙarƙashin kulawarsa suna gaza biyan kuɗin maganin cututtukan ƙodar da suke fama da su. Ya ce,
We started with three patients.
Mun fara da majinyata uku ne, sannan sannan a hankali kuma sai adadin su ya ringa karuwa. A halin yanzu dai muna da majinyata 60 zuwa 70 da muke tace musu jini, wato dialysis.
Wajen kaso 10% na al'ummar duniya na fama da cututtukan koda masu tsanani, a cewar gidauniyar kodar ta ƙasa Amurka. A Ghana, yawan masu wannan cuta sun kai wajen kaso 13 bisa wani binciken da aka yi a 2018. Hukumomin lafiya a Ghana sun ce wannan yanayi yana samuwa ne bisa dalilai biyu: lafta gishiri a abinci ko kuma yawan cin abinci mai sukari. Tsarin inshorar lafiya da gwamnati take ɗaukar nauyinsa, wato NHIS, yana ba da kulawar lafiya da kuma magani kyauta kan wasu cututtuka. Isa Haƙu Abdullatif darekta ne a hukumar inshorar lafiya wato NHIS, kuma shi ke da alhakin kula da al'amuran NHIS. Ya ce ofishinsa na sane da hauhawar cututtukan da ke da nasaba da koda. Kana akwai buƙatar ɗaukar nauyin jinyar marasa lafiya.
For dialysis to be taken by the National Health Insurance Authority.
Batun hukumar lafiya ta ɗauki nauyin jinyar masu fama da cutar koda, wato dialysis, wani lamari ne da mutane da yawa suka ba da shawara a kai. Sannan mu kanmu a cikin gida mun samu tattaunawa a kansa tsakanin jami'anmu da kuma na hukumar lafiya ta ƙasa.
Asibitin koyarwa na yankin arewacin Tamale a Ghana yana kula da marasa lafiya daga yankuna shida na ƙasar. Yahaya Wanzam Adam ya ce akasarin majinyatan dai ana musu dialysis sau uku a kowane mako. Sai dai kuma majinyata da dama ba za su iya biyan kuɗin jinyar ba.
So most of them are doing twice In a week. Patients
Saboda haka akasarinsu suna yi sau biyu kawai a kowane mako.
able to come for dialysis for one week.
Majinyatan da suka kasa zuwa dialysis na tsawon mako ɗaya gaskiya suna shiga cikin wani irin yanayi mai tsanani, tsananin gaske.
70 of patients terrible.
Rayuwarsu takan kasance cikin barazana. Majinyacin zai iya mutuwa.
Abdullatif ya ce NHIS tana ɗaukar nauyin maganin sabbin majinyatan da aka gano suna fama da cutar. To amma ya ce hukumar da yake wa aiki tana yunkurin faɗaɗa ba da kulawar cutar ya kai ga waɗanda suka daɗe suna fama da cutar, yayin da hukumar take gudanar da binciken ƙarshen shekara na cututtukan da take ɗaukar nauyin maganin masu jinyarta da maganin su. Sai dai kuma ba batun ɗaukar nauyin ba ne kawai, akwai kuma matsalar na'urorin da ke yin dialysis ɗin.
Currently, five machines are functioning efficiently. Imagine you are dialyzing over 20 patients, each person taking about 4 hours.
A halin yanzu dai muna da na'urori guda biyar masu aiki ka'in da na'in.
So the waiting time for
Kaddara kana iya yi wa sama da mutane 20 dialysis, sannan kowane rukunin dialysis na ɗaukar sa'o'i 5.
being dialyzed, if you have 20, 15, 20 machines, I mean, you have in the waiting to this
Saboda haka lokacin da kowane mai jinya zai yi yana jiran a zo kanshi zai yi yawa. To idan misali a ce muna da na'urori 15 zuwa 20 kuma, kaga zai taimaka matuƙa wajen rage tsawon lokacin jira.
'Yan Ghana suna fatan wannan binciken ƙarshen shekarar zai yi la'akari da damuwar iyalai da majinyata masu fama da mummunar cutar koda da ke haifar da macewar koda, sannan kuma a wani ɓangaren zai taimaka wajen magance matsalar ɗaukar nauyin maganin da rashin wadatattun na'urorin dialysis.
To a gaida Aisha da wannan rahoto na Alhassan Abdulwashid. A shirinmu na hantsi kuma za a ji ƙarin bayani kan wasu gawarwakin da aka gano a wani babban rami a jihar Abia.
Wani da ke maƙwabtaka da inda lamarin ya faru da ke da suna Emmanuel ya ce.
Away because Nigeria is bad now. We need more security around so that we can take care of all those things that happen.
Yana cewa ne wannan abin tashin hankali ne na kashe mutane, kuma bayan kashe su a cire musu kawuna. Idanuwan mu dai sun nuna muna abin da muka gani, musamman na ƙananan yara. Wannan abin tashin hankali ne, kuma muna kira ga hukumomin Najeriya da gwamnatin jihar Abia da kada su yi wasa da wannan lamarin, su ɗauki matakai domin kawo ƙarshen garkuwa da mutane da halaka ɗimbin rayuka.
But the thing is no good. The thing is too bad for Nigeria.
Shi ma wani da ke maƙwabtaka da garin ya ce.
To yanzu dai wannan gawaki dai kuwa da kuwa ne, ya hada mutumin arewa, ya hada Ibo, ya hada ma'aikata. Don duk wanda suka gani kashewa suke, amma da kwanan ya kare. Ko wannan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan gawa ba za a ce wannan ɓangare ɗaya ba ne.
To sai a bi mu a shirinmu na hantsi don jin cikakken rahoton. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Baki mai yanka wuya. A farkon makon nan ne wata wutar rikicin siyasa ta tashi a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya, tsakanin gwamnan jihar Siminalayi Fubara da wanda ya gada, wato tsohon gwamna Nyesom Wike, inda ta kai ga yunkurin tsige gwamna Fubara, yayin da kuma wasu suka kai farmaki kan majalisar dokokin jihar har suka kona wani sashe na ginin majalisar. Rahotanni daga jihar sun bayyana cewa lamarin ya samo asali ne sakamakon zargin da gwamnan ke yi da cewa tsohon gwamna Wike, wanda ya yi ruwa ya yi tsakin tabbatar da hawansa kan karagar mulki, na neman mayar da shi gwamnan jeka nayika tare da kin sakar masa marar jagorantar jihar. Wata majiya ta bayyana cewa ko baya ga naɗa kusan kashi 80 cikin 100 na manyan mukaman gwamnatin jihar ta Rivers, tsohon gwamnan Wike ya kuma ci gaba da jagorancin jihar a kaikaice, duk kuwa da cewa ya sauka daga kujerar gwamnan tun a ranar 29 ga watan Mayu, sa'ad da aka rantsar da sabon gwamna Fubara. Takaddamar ta soma ne watanni 3 da suka gabata, sa'ad da shi sabon gwamna Fubara ya zargi gwamna Wike da ci gaba da mulkin jihar, tare kuma da ci gaba da tatsar lalitar jihar, inda ta kai ma shi gwamnan bai da ikon saka hannun fitar da kuɗaɗen jihar da adadinsu ya haura naira miliyan 50 ba tare da amincewar Wike ba. Fubara ya kuma yi zargin cewa tun da aka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar watanni 5 da suka gabata, bai taɓa yin balaguro na ƙashin kansa a wajen jihar ba, saboda har yanzu Wike ne ke riƙe da ikon jirgin sama mallakar gwamnatin jihar.
Haka kuma wasu majiyoyi sun bayyana cewa hatta gidajen saukar gwamnan jihar da ke Abuja da birnin Legas, har yanzu tsohon gwamnan ne ke iko da su. Lamarin ya yi kamari ne tare da bayyana a fili a farkon makon nan, sa'ad da gwamna Fubara ya soma ƙin karɓa bukatun Wike na karɓan kuɗi daga lalitar jihar kamar yadda yake yi a kowane wata, a ƙoƙarin nuna cewa shi ke mulki ba Wike ba. Wannan lamari dai ya tunzura tsohon gwamna Wike, wanda yanzu haka shine ministan babban birnin tarayya Abuja, inda rahotanni suka ce nan take ya soma ɗaukar matakin ganin bayan gwamna Fubara, kasancewar tuni ya shirya wa irin wannan rana ta hanyar kakkafa mabiyansa a manyan mukaman gwamnatin jihar har ma da majalisar dokoki. Yunkuri na farko shine tsige shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar, wanda ake zargin yana goyon bayan gwamnan, wanda kuma hakan zai ba da damar samun nasarar tsige gwamnan daga bisani.
Those that voted in favor of the removal of Edison Ehie as the majority leader of this house, 23, abstention nil, against nil. By that result, Edison Ehie is now removed as the majority leader of the Rivers State House of Assembly in line with our standing orders.
To sai dai shi ma gwamna a ɓangarensa ya mai da martani ta hanyar ciccire wasu manyan jami'an gwamnati da yake ganin suna goyon bayan gwamna Wike, lamarin da ya ƙara rincaɓe al'amura har ma ta kai ga arangama da harbe-harben bindigogi tsakanin magoya bayan ɓangarorin biyu da kuma kone-kone, wanda ya kai ga ƙone wani ɓangare na majalisar dokokin jihar. Hawa Sharif ta tattauna da wakilinmu a yankin Niger Delta, Lamido Abubakar, kan halin da ake ciki a wannan dambarwa ta siyasa a jihar ta Rivers.
Yawa, Lamido, za mu so mu ji shin yanzu wani hali ake ciki ne a nan jihar Rivers sakamakon abubuwan da suke faruwa na neman tsige gwamnan da shi minista Wike yake ƙoƙarin yi, kamar yadda labari yake bulla.
To babu shakka, Hajiya Hawa Sharif, hali da ake ciki a yanzu musamman a jihar Rivers, rikicin siyasar da ya kunno baya a baya-bayan nan ya ɗauki wani sabon salo, domin bayan zanga-zangar da 'yan asalin jihar Rivers suka yi na nuna goyon bayan su da shi gwamnan jihar ta Rivers, wato Mr. Siminalayi Fubara, a jiya, bayan da wato jami'an tsaro suka harba barkonon tsohuwa, sai aka wayi gari gwamnan jihar ta Rivers ya sauya mukamai daban-daban daga cikin gwamnatinsa, wato kamar ya tsige wasu masu riƙe da madafun iko daban-daban a fadar gwamnatin jihar, kamar misali shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar, wato chief of staff, ne gwamnan ya sallame shi, sa'an nan kuma da dogarinsa da ke kula da harkar tsaro. Sa'annan ya sallami babban jojin jihar ta Rivers sakamakon wannan rikici. Sa'annan ya fitar da wata sanarwa shi gwamna inda ya umarci wato dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi na riko na 23 da ke jihar da su wato sauka daga mukamansu. Sa'annan ita kanta majalisar zartarwar jihar, wato kwamishinoni, ya ba da umarnin sallamar su, inda yake su gaugauta handing over ga wato sakatarorinsu. Saboda haka majalisar dokokin jihar Rivers ita ma ta fada cikin wannan rikici sakamakon tsige shugaban masu rinjaye na majalisa da aka yi, wanda ake zargi suna goyon bayan tsohon gwamnan jihar Rivers, wato Barista Nyesom Wike, wanda minista ne a babban birnin tarayya Abuja. Zuwa yanzu bayanai na nuna an tsige shugaban majalisar dokokin jihar, inda aka mai gurbinsa da wani sabo, da kuma shi shugaban marasa rinjaye. Saboda haka wannan lamari na nuna cewa wannan wuta rikici na ci gaba da zafafa a jihar Rivers, sannan kuma da zaman ɗarɗar da jama'ar jihar ke yi don gudun abin da ka iya baiwa ba.
Yauwa, dama shi ne zan ce, to ganin cewa ta wannan wutar siyasa da ta huru take ci ganga ganga haka, batun tsaro fa yaya kuma sha'anin tsaro, kamar yadda ka faɗa mutane na cikin ɗarɗar?
To hali da ake ciki, na ziyarci zauren majalisar dokoki ta jiha, an tsaurara matakan tsaro, da kuma fadar gwamnatin jihar ta Rivers.
Sannan da kuma dandalin wasa na Eagle Square shi ma an zuba jami'an tsaro. Sai dai hali da ake ciki har zuwa yanzu, rundunar 'yan sandan jihar Rivers ba ta fito ta yi magana ba da kafafen labarai daban-daban, sai dai ta aika sako da kafafen labarai kan cewar tana sane da hali da ake ciki, kuma ta baza jami'anta a sassan jihar Rivers domin ganin cewa wato gudun abin da ka iya biyowa baya, kuma ta ce a tsaye take na tabbatar da tsaro a sassan jihar Rivers. Sa'an nan sarakunan gargajiya da masu ruwa da tsaki a jihar ta Rivers yanzu haka suna gudanar da wani babban taro na neman mafita dangane da hali da aka shiga. Ita ma bayanai da muka samu, jam'iyyar PDP ita ma tana gudanar da wani taro domin lalabo mafita game da hali da aka shiga a jihar Rivers.
Madalla, ban sani ba daga gefe akwai abin da mutane ke gunaguni ake cewa ko ya yanayin mutanen jihar yake?
Hali da ake ciki, idan ka zagaya birnin Fatakwal da kewaye, za ka tarar da gungun mutane daban-daban masu goyon bayan ɓangaren shi gwamna Siminalayi Fubara da kuma tsohon gwamna Nyesom Wike, wanda yake minista ne a babban birnin tarayya a yanzu. Suna maganganu daban-daban da ke nuna cewa suna goyon bayan ɓangarorin biyu, da kuma zargin ma da suka yi jami'an tsaro kan cewar misali ba su bari mutane suka yi abin da ya kamata ba ta ɓangaren zanga-zangar limana, daga bisani kuma zanga-zangar ta kai ga cin zarafi da kuma ainihin harbin mai kan uwa da wabi da ake zargin wasu 'yan bindiga.
Yanzu haka dai wasu rahotanni sun ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakani ta hanyar zaunawa da gwamnan da kuma tsohon gwamna domin sasantawa a tsakaninsu. Masu saurare, a nan za mu dasa aya, sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shirin. Godiya ga abokan aiki Hauwa Sharif da Lamido Abubakar, sai Dadi Balawe da ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga Washington DC.
To a gaishe ka da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Isra'ila ta ce dakarunta sun fafata da mayaƙan ƙungiyar Hamas kuma sun kai hare kan wuraren ƙungiyar na ƙarƙashin ƙasa a arewacin yankin zirin Gaza a ranar Talata da wasu hare-hare ta sama. An ba da rahoton cewa akalla mutane 50 suka mutu a wani hari da aka kai kusa da sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin Gaza. Mummunan harin nan da mayaƙan Hamas suka kai kan Isra'ila, wanda ya haifar da yaƙin da aka kwashe makonni ana gwabzawa, yanzu ya faɗakar da shiyoyin ta'addanci a duniya, inda ya ƙarfafa wasu ƙungiyoyi daban-daban, a cewar wasu manyan jami'an Amurka uku. Waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci da suka hada da Alka'ida da IS sun yi amfani da harin da kuma hotuna da ke da alaƙa da shi da kuma martanin da Isra'ila ta mayar a matsayin abin farfaganda, in ji su, wanda aka tsara don ƙara yawansu da kuma yiwuwar kai har-har kan Amurka. Sojojin ƙasar Myanmar sun kai samami wata kafar yaɗa labarai a Rakhine tare da kama wani ɗan jarida da ma'aikacin ofishin, kamar yadda VOA Burmese ta rawaito, wanda ya ƙara jaddada yadda sojoji ke murƙushe kafafen yaɗa labarai a faɗin ƙasar bayan jin mulkin da suka yi.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin mu yi sallama da ku, muna sake miƙa ta'aziyyar mu ga wakilin sashen Hausa a fadar shugaban Najeriya Umar Faruk Musa saboda babban rashi da ya yi kwanan nan. Allah ya ji kansu da rahama ya kuma ba da dangana. Yanzu a madadin Muhammad Hafiz Baballe da ya taya ni gabatar da shirin da producer mu Dadi Balawi, sai kuma injiniyan mu na yanzu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri. Wassalam.